Bayanai dai gami da alƙalima na nuni da cewa ministocin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya rantsar da su za su laƙume aƙalla naira biliyan 8 da miliyan 600 a matsayin albashi da alawus alawus tsawon shekaru 4 masu zuwa. To sai dai bayanan sun kuma bayyana cewa akwai yiwuwar kuɗaɗen masu ba haka, kasancewar hukumar tsara albashi ta ƙasa na ƙoƙarin fitar da sabon tsarin ma'aikata da ta yi gyaran fuska a kai. Masana na ganin kuɗaɗen da za a kashe wa ministocin sun yawan gaske, sun kuma saba da alkawarin da shugaba Bola Tinubu ya yi na rage kuɗaɗen tafiyar da gwamnati a yayin da yake yaƙin neman zaɓe. Suka ce muna zargin yawan ministocin da hadiman gwamnatin Tinubu zai ƙara mata nauyi, kuma zai ƙara jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin halin matsi sakamakon maƙudan kuɗaɗen da za a dinga kashewa wajen gudanar da gwamnati. Ministoci 48 dai shugaba Tinubu ya rantsar, adadi mafi yawan gaske tun bayan dawowar Najeriya tsarin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Kafin dai shugaba Tinubu, magabacinsa Muhammadu Buhari ya naɗa ministoci 42, a inda Goodluck Ebele Jonathan kuwa da ya yi mulki daga shekarar 2010 zuwa 2015 ya naɗa ministoci 33. Marigayi Umar Musa 'Yar'adua kuwa mutum 39 ya naɗa, sai kuma Olusegun Obasanjo da ya naɗa mutum 42. To sai dai ga fashin bakin yadda ministocin za su rabauta da waɗannan kuɗaɗe. Albashi da alawus ɗin ministocin da yi zai kama naira biliyan 13 ne a shekarun hudun masu zuwa, amma banda alawus ɗinsu na tafiye-tafiye. A don haka ne ma masana ke cewa lokaci ne kawai zai nuna yawan kuɗaɗen da tafiye-tafiye da sabbin ministocin za su samu, la'akari da ɗabi'ar 'yan siyasar Najeriya ta yawan son zuwa ƙasashen waje. Ministocin da kan yi tafiyar aiki zuwa ƙasashen waje domin halartar taruka ko neman masu zuba jari a ɓangarorin da ke ƙarƙashin kulawarsu. Duk da yake dai wasu tafiye-tafiyen 'yan Najeriya na kallon cewa amfaninsa na ƙashin kai ne. Shafin hukumar tsara albashi ta ƙasa ya nuna cewa tsurar albashin minista a wata guda naira 650,000 ne da 135 da kwabo 99, a inda a shekara guda kuwa zai karɓi naira miliyan 7,801,000. Gundarin albashin minista dai a wata miliyan 2,300,000 ne. Motarsa kuwa za ta sha man naira miliyan 1,500,000, a inda ma'aikatansa kuwa za su lashe naira 506,000 a wata. Mai aikin gida kuwa zai karɓi naira miliyan 1,519,800. A yayin da 'yan kunji-kunji na tarbar baƙi kuwa za a kashe naira 911,880. Zirga-zirga kuwa za ta cinye naira 607,900 da naira 20. Sanya idanu kuwa za a kashe naira 405,280, a inda sayan jarida ta labarai kuwa za a kashe naira 303,960. Bayan haka dai akwai naira miliyan 16,200,000 na gida a duk shekara 4, miliyan 6,079,000 kuwa na kayan ɗaki ne, a inda kuɗin sallama kuwa zai karɓi naira miliyan 6,079,000, kuɗin hutu kuwa naira 810,000 da kuɗin mota naira miliyan 8,100,000. Albashin da kowane minista zai laƙume ya kama naira miliyan 31,200 a shekaru hudun masu zuwa. Na jimillar ministocin kuwa za su karɓi naira biliyan 48 da biliyan 1. Kowane minista kuma zai samu wani ƙarin alawus na naira miliyan 37 da dubu 28 a wata, wato dai dukkaninsu biliyan 1 da miliyan 785 a wata, ma'ana dai naira biliyan 7 da dubu 142 a shekaru hudun masu zuwa. To sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah na da ra'ayi da kuma fahimtar cewa ba ƙaramin kuskure shugabanni ke yi wa 'yan Najeriya ba, domin kuwa abin da suka alkawarta gabanin a zaɓe su a halin yanzu wani abu daban suke aikatawa.
To lamarin ƙasar nan sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da muke ta yi wa mahukunta kira tun bisanin matsala ba ta kai gaci ba, muke ta kira ga jama'a ga mahukunta cewa su yi ƙoƙari a kan halin da mutane suke ciki a wannan ƙasa tamu, su kalli rayuwar yadda ake yin ta. Abin da mutum zai ci a bakinsa ya gagara. Yanzu har ta kai ta kawo yara mata a cikin lunguna masu ƙaramin ƙarfi sai su ba da kansu su samu abin da za su ci.
Wannan ba ƙaramin fasadi ba ne. Ya kamata mahukunta su tsaya su duba fa. Kwanon shinkafa 2,500, ana biyan lebura naira 2,000, yana da 'ya'ya biyar, yaya zai yi rayu? Wannan rayuwar ba fa za ta yiwu ba. Fitina ce, fitina ce. Ina yawan gaya wa mahukunta su farka, su farka. Wannan abin da suke ciki, billahi lazi la ilaha illa wa, za su tarwatsa ƙasar nan. Wannan halin da suka jefa mutane a ciki, ba a taɓa tsintar kai a cikin mummunan rayuwa irin wannan ba. Ka zo ka rasa abin da za ka ci da iyalinka, mutane za su fara mutuwa, wasu baƙin ciki zai kashe su, masu cutar paralysis za su yawa a ƙasar nan. A yi ƙoƙari a gane, a tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi. Wannan halin da mutane suke ciki, akwai mummunan abu fa a gabansa. Mutane laifuffuka za su yi yawa, komi zai yawa, da abin da baka tunani ma zai faru. Saboda haka mahukunta ina kiransu da babban murya cewa su tsaya su duba, su tsaya su 'yan majalisar su tsaya su duba halin da talaka yake ciki a yanzu, ba su zauna suna kasafin sayawa kansu motoci ba. A ce za a sai musu motoci har na naira biliyan 120, biliyan ba fa miliyan ba, wacce kowace mota akalla ta kai wajen kusan miliyan 300 ba naira dubu ko 30 ne kowace mota ƙwaya ɗaya. Motar da za ka hau a saya muku bullet proof ko shiga ciki, tunda kun san kun ruguza ƙasa, kun ruguza al'umma, kun jefa su cikin halin ni'yasu, shine kuke nema ku kare rayukanku, ku ranku shine rai. Mu kuma a kashe mu, a yi mana duk abin da aka ga dama akan ɗan abin da ya rage a hannunmu. Wannan halin da ake ciki ya kamata mahukunta su duba. Na ji wani ɗan majalisa ma yana cewa ai shi kuɗin ba motocin ba a san ma na nawa ba ne. To ga kuɗin motocin, ka tsaya ka lissafa mana, ka lissafa adadin ku, ka lissafa kuɗin da ya faɗa. Biliyan 120 fa, biliyan ba miliyan ba. Mota yanzu dan Allah ya yiwu a je a ciyo bashi, da aka ciyo bashi kuma a zo a sai motoci a maidawa da turawa kuɗin. Kullum kuɗin ruwan da za a biya na biliyan 120 kaɗan ne. Wannan kasancewa al'amari a haka, to ni dai ina kira ga mahukunta su ji tsoron Allah kuma su kyautata wa al'umma zato na alkhairi, su tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi. Wannan tsananin da man fetur ya shiga, su tsaya su duba shi ne a gabansu, su yi fito da hanyar da mutane za su samu sassauci wajen siyan man nan don talaka ya samu abin da zai ci ba rabon mota.